Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Mama Hanif Channel. Inda yau za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Zamani Riga, wanda Hausawa suke cewa kowa da irin tashi. Na marubuciya Rahama MK, wanda ni Mama Hanif zan riƙa karanto muku. Da fatan inda muka fara lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Unguwar Kanawa, layin Minista, gida mai lamba na 3 a jerin farkon layin. Babban gida ne mai ɗauke da ɗakuna ciki ɗaiɗayi guda 8, wanda duk 'yan haya ne ke cikinsu. Akwai babban zaure kafin a shiga, sannan daga gefen dama akwai banɗakin wanka da na bayan gida. Sai daga gefen hagu akwai babbar bishiyar mangwaro, sai kicin da ke gefensa wanda yake ɗauke da murhun mazaunan gidan. Kicin ɗin yayi baki sosai saboda yawan girki, sannan gashi ba window ba ƙofa. A hargitse gidan yake kamar yadda mazauna ciki suke rayuwa cikin talauci, duk sun fice hayyacinsu. Haka suke yin rayuwa hannu baka hannu kwarya. Hibba ce ta shigo gidan da sauri, ta fada ɗakin su, ta ajiye jakan makarantar ta da hijabi. Ta fito da gudu ta shiga banɗaki ta fitsari. Tun a makaranta ya matse ta take saboda kyankyamin banɗakin take. Duk da na gidansu ba wani mai kyau ba ne, amma ba laifi, suna wanke shi kullum. Tana gamawa ta fito tana sauke goron numfashi saboda daɗin da ta ji, saboda mararta ta saki. Nan ta shiga ɗakin su ta maida hijabinta, ta ɗauki wayarta da caja, ta fito ta leƙa ɗakin innarsu tana cewa, "Inna, zan kai cajin wayata gidan Hajiya Sa'a, ta kusa ɗaukewa kuma zan yi karatu da ita anjima." Hibba, har kin dawo? Ina ganin dai Malam Hamza ya kusa ya ɗauke ki koyarwa a makarantarsa, tunda na ga ba a sati bai ce ki je ki riƙe masa aji ba. Kila ya ɗauke ni, amma in na fara karatu kin ga hakan ba zai yiwu ba. In na bari na je na kai wayar, lokaci yana tafiya, kar su ɗauke wutar. Amma Hibba, ni ko bana son kina shiga gidan matar nan. Kin ga surutun mutane yayi yawa a kanta. Amma dai ki je, kar ki zauna, ki dawo yanzu nan saboda magarba ta kusa, kuma babanki yana gab da shigowa. In ya so an jima sai ki aiki Ali ya amso miki. Da to ta amsa sannan ta wuce. Gida uku ne a tsakanin gidansu da na Hajiya Sa'a. Nan take kai wayar ta caji duk lokacin da aka yanke musu wutar NEPA. Nan yau kusan satin su 3 ba su da wuta, an yanke musu. Sannan mutanen gidan sun kasa da kuɗi su biya mayar musu. Shi yasa bashi ya musu yawa sosai, sai wanda ya ga dama ya gaji da duhu shine yake ba yan unguwa dan hasafi su mayar musu. Wata na karewa kuma NEPA su zo su ƙara yankewa. An sha guntule musu igiyar sakan mai da wutar da suke yawan yi ba tare da sun biya ba, amma hakan bata sauya zani ba. Hibba ce ta isa gidan, ta tura gate ɗin ta shiga, ta wuce ƙofar shiga falo ta kwada sallama. Daga ciki yajiyar ta amsa, ta shiga ciki tare da gaishe ta, sannan ta dora da cewa, "Hajiya, kar ki gaji da ni, yau ma caji na kawo. Zan yi amfani da wayar ne anjima." Haba Hibba, yau da gobe ƙarya ta boka, ai mun riga da mun zama ɗaya, kar ki damu. Amma gaskiya kamata a ce in gidanku suna daurewa su haɗa kuɗi, dan zama a duhu ai babu daɗi. Kyashi da mugunta ba zai bari su haɗa kuɗin ba. Abu in dai aka ce ba naka ba ne ai sai haƙuri, gida ne na haya. Kowa zaman kansa yake yi. To Allah ya kyauta. Amin. Amdan Allah kina da sauran abinci ki bani, yunwa nake ji wallahi, dan yanzu na bari nan muna dorawa. Hibba ta fada tana so sakiya. Hajiya ce ta dariya saboda ta san halinta, da wuya ta zo gidan bata roke ta wani abun ba. Na haka shi yasa ta saba da ajiye mata abincin. Wata rana sanwa take karawa da ita. Hajiya ce ta nisa ta ce cikin wasa, ai har kwano ya miki a gidan nan saboda na san wajibi ne ki zo. Hibba ce ta yar dariya, ai girkin ki ne akwai daɗi. Ina samun sauyin magi fiye da na gidanmu. Allah dai ya rufa kowa asiri, ku ci mai mai koma. Hibba ta ce amin, tana gyara zama akan kushin ɗin ɗakin. Ta saba sosai da Hajiya Sa'a saboda kirkinta, sannan ita ma Hibban ba ta yi mata kiwa wajen aiki, sannan kuma duk kawo cajin da take yi Hajiyar ba ta gajiya da sanya mata. Duk da unguwar babu yarinyar da ta saki jiki sosai da ita sama da Hibba, shi yasa ita ma take kyautata mata sosai. Haka Hajiya ta kawo mata tuwon semo, miyar kuka wanda ya ji dambun naman kaza.
Hibba ta amsa ta somaci tana santi tare da surutun da za ta zo ta koyar da ita inda take girkin zamani. Dan ita burinta tana so ta iya girki kala-kala wanda in ta yi aure za ta ke girka mijinta. Hibba ba ita ta koma gida ba sai bayan sallar magariba. Tana shiga gidan ta wuce ɗakin su. Sumi-sumi kamar munafuka dan kar inan ta ji yanzu ta dawo. Tana buɗe labulen sai ta ganta a zaune a gefen gadon su tana ninke kayan Ali da ta wanke mishi. Da wani mugun kallo ta bi ta, sannan cikin fada ta ce, "In ba za ki shigo ba, ki sakar mini labule." Hibba ce ta shigo tana rarrabe ido tare da cewa, "Na ki yi haƙuri. Hajiya ce ta aike ni, shi yasa ban dawo da wuri ba." Hibba, ina ganin lokaci yayi da zan raba ki da gidan matan nan, tunda ke ba mai jin magana ba ce, saboda kowa ya san ba ta da miji, zaman kanta take yi. Kullum maza ne ke sintiri a gidanta. Ina ƙyale ki ne kina hulɗa da ita, ganin na ɗauke ki mai hankali, za ki iya kame kanki. Dan da a ce na ji ta shawarar mutane da tun na raba ku, amma yanzu ya zama dole ki daina kai mata caji, ni zan ɗauki nauyin baki ₦20. Kina baiwa Bala mai cajin waya, hankali na zai fi kwanciya. Amma inna, bai dace kuna jifar da mugun zato ba, ko da a ce mazan take kawowa da za ku yi mata domin kaddarar ta ce ta zo haka. Sannan ba mu san dalilin zaman ta ita kaɗai a haka ba. Ni dai ban ga aibin zuwa na gidanta ba, tunda wallahi bata taɓa nuna min mugun hali ba. Wato ban yi sadake ba kenan ko? Ba haka nake nufi ba, kawai dai ina faɗa miki raina ne. Kin san bana iya ɓoye magana. To Hibba, in kin so kar ki fasa zuwa, ni na san matakin da zan ɗauka. Hibba ce ta turo baki ba tare da ta kuma yin magana ba, ta cire hijabin ta fito tsakar gidan domin yin alwala. In nace ta ƙofa tana ƙara jaddada ranta dole ne ta shiga tsakaninsu don gudun kar ta ɓata wa Hibba tarbiya da suka jima suna yi mata. Bayan sallar isha'i ne Hibba ta sadada ta fice da sauri don ba za ta iya jiran Ali ya dawo ba har ta aike shi amso wayarta. Tana shiga falon Hajiya ta samu bako zaune yana shan lemo. Ta zauna a kafe ta gaishe shi ya amsa tare da sanar da ita Hajiya tana ciki. Hajiya ta kai kusan minti 10 a zaune kafin Hajiya ta fito sanye da ƙananan kaya wanda suka matse ta. Ta yi fakin ɗin gashin ta tare da caɓa ado, sai kamshi ne da ya gauraye ɗakin. Hibba ce ta bi ta da kallon mamaki don bai taɓa ganta da irin wannan shigar ba. Hajiya tana ganin ta sai ta ji wani iri domin ta san Hibba bai taɓa ganta da irin wannan shigar ba. Da sauri Hibba ta miƙe ta katse mata tunaninta ta ce, "Hajiya, waya na zuwa amsa." "Ai Hibba, da kin ɗauka ba sai kin jira ni ba." Hibba ce ta bata haƙuri sannan ta wuce ta ɗauki wayar ta fice da sauri, duk jikinta a mace. Ta shiga tunanin yadda ta ga Hajiyar kenan da abin da ake faɗa a kanta gaskiya ne. Ko me yasa ta sanya rayuwarta a cikin wannan yanayi? Oho, to Allah ya sa ta shiryu. Ta ji a zuciyarta sannan ta shiga gida. Tun daga tsakar gidan ta jiyo faɗan baba wanda ta san akan ta yake yi. A hankali ta shige ɗaki tana muzure ta samu Ali yana cin tuwo. Ya kalle ta cikin wasa ya ce, "Yau zaki sha dukan tsiya don baba ya ce babu abin da zai hana ya dake ki tunda kunnen ki na kashi ne." Na shiga uku, wai na sai da ta faɗa baba kenan. Kiya je ji da shi. Ki je ki ji ta ce idan kin shigo ki same ta a ɗaki. Hibba ce ta ja guntun tsaki cike da fargaba ta miƙe, ta san yau ta shiga uku. Dan faɗan baba ba sauƙi har gware da ke ta kansa. Ta fito ta shiga ɗakin da sallama. Irin kallon da suka bi ta da shi ya tabbatar mata da ta kaɗe. Ta sami gefe ta tsuguna. Baba da ke cin tuwo ne ya tsame hannunsa da kwano ya ɗago raya bace yana duban ta. Muhibbatu, ke wani irin kunnen kashi gare ki? Kullum a ita maganar abu guda. Na faɗa miki da zarar magarba ta yi na haramta miki fita, amma kin ki ji. To inarki ta gaya min iskancin da kike yi mata. Wallahi in baki wasa ba zan mai da ke can ƙauye wajen gogo. Ki zauna a gunta, in kin samu miji ta aurar da ke, ko kuma in katse miki karatun ki na ba da auren ki sadaka na huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi babana na tuba ba zan sake ba. Hibba ta ce cike da tashin hankali, dan ta san muddin baba yanke hukunci to fa ta kaɗe, babu mai iya sauya mishi shi da kaifi saboda shi kaifi ɗaya ne. To karki nutsi ki gani, wallahi ina gab da yanke miki ɗanyen hukunci. Da ina tunanin saki a makarantar gaba da sakandare ki ƙara ilimi dan ina so ku samu gishirin zaman duniya fiye da mu da ba mu yi ba, amma kina neman watsa mini ƙasa a ido. Ka yi haƙuri baba, insha Allah zan gyara kuma zan yi karatu kamar yadda kake so. Ni ma burina na ilimi wanda zan samu abin da zan rufa mana asiri. Ai mu asirin mu a rufe yake, in kika yi wasa naki ne zai bankaɗe. Hibba ce ta ci gaba da bashi haƙuri har sai da inna ta sanya baki kafin ya mata afuwa.
Sannan ta da ɗaki tana ƙananan magana a ranta. To wai iya ƙoƙari na akan kiyaye bacin ransa, amma ba sa gani. Ni ban ga aibin da abin da nake yi ba, tunda ba wani abun ashe nake yi ba. Ta kare magana tana zama a bakin katifar su cike da jin haushi. Da safe fita gama shirin fita zuwa makarantar bokon su wanda za su yi walima fitar su na kammala sakandare. A tamfar sallar bara da ta wuce ta sanya fes take, bata sha jiki ba, ta yi kwalliya daidai misali. Sai dai har cikin zuciyarta shigar ta bata yi mata ba, burinta bai wuce ta yi shigar kece raini ba, wadda 'ya'yan zamani suke yi masu ji da kansu. Sai dai ba yadda za ta yi, dole ne ta yi amfani da abin da Allah ya hore musu, domin guntun gatarinka ya fi sari ka bani. Ta sanya hijabi wanda ya wuce gwiwarta, wanda a cikin ranta take jin ina ma da tana da mayafi mai kyau ta sanya, duk da ba sawa take ba. Ta taso cikin sanya hijabi, samin nasu bata yarda ta sa mayafi ba. Kuma a makarantar islamiyya su malamai suna ja musu kunne akan sanyawa. Dole ta saba da hakan, duk da a can kasan zuciyarta tana so, amma saboda babu fuska yasa ta saba da hijabi sosai. Ta fito sai kamshin turare dan dori take yi. Ta shiga ɗaki na ta same ta tana ɗaura gyaɗa mai gishiri a leda ta siyarwa. Inna ce ta dago ta kalle ta. Hibba, irin wannan turare da kika bulbula a jiki fa sai kamshi ne ke tashi. Kin san dai babu kyau a ji mace tana fitar da irin wannan kamshi haka kuma har ta fita. Ko wani namijin ma ai baya saka irin wannan kamshin mai yawa. In dai mace ta fita haka wannan namiji ya sha'awarta, to tana cikin tashin hankali. Sannan ga wata kwalliya da kika yi sai ka ce gidan biki zaki ko ba makaranta zaki ba ne. Ina me ya aibin kwalliya ta? Yau fa muke yin walima fitar mu daga sakandare, kuma kowa zai yi fitar kecere ne, dan har kyauta za a ba wanda shigar sa ta yi zarra da ta kowa. To maza ki je ki wanke fuskar ki, bana son iskanci, makaranta zaki ba gidan biki ba. Hibba ce ta turo baki tana cewa ni dai inna ban san me yasa kike takura rayuwata ba. Kuma ni ban ga duk aibin abin da nake yi ba, tunda ina ƙoƙarin kiyaye bacin ranku. Hibba, ni kike faɗawa haka? Yanzu ban isa na kula da tarbiyyar ki ba sai ya zama takura. To bari ki ji, ba zan taba zuba miki ido ki yanda kike so ba, tunda kiwon ki Allah ya ba mu. Hibba ce ta fice fu ranta ba ta ficewarta. Ina tana kwala mata kira amma ta ki dawowa. Kwalliyar da ta ki wankewa kenan ta wuce gidan Hajiya Sa'a cike da jin haushin takurawar da nake yi mata. Ta samu Hajiyar tana sanya lallen gargajiya a hannunta. Ganin Hibba ya sa ta saki dariya tana cewa mutuniyar irin wannan kwalliya sai ina haka. Walimar fitar mu daga sakandare zana, amma sai na ga shiga ta san bata yi tsari da zuwa na wajen ba, kamar ma na fasa zuwa. Haba Hibba, ai ko kin yi kyau sosai. Ni da Hajiya alfarma na zo nema a wajen ki. Ta me fa Hibba? So nake ki ara min wannan fin din lafayar taki na sanya, ina ganin zan fi kyau sosai a hakan. Eh gaskiya na tabbatar in kika sanya shi zaki haɗu matuƙa. Bari na ɗauko miki har da jaka da takalmi, dan zaki fi yin kyau idan kika ɗan sanya mai tudu. Ina ganin size ɗin mu ɗaya ne dan 39 nake sanyawa. Ni ina sanya 38 ko 39, ƙaramin size kila zai yi min. Hajiya ce ta miƙe da sauri ta yi sadakin ta, ba jimawa ta fito rungume da kayan da ɗaya hannun nata mara ƙunshi. Hibba ce ta miƙe tana washe baki ta karɓi kayan ta zame hijabinta ta soma ɗaura lafayar tana taya ta sawa inda zai zauna mata sosai a jiki. Cikin kankanin lokaci Hibba ta shirya ta sanya takalmin yayi daidai da ita, nan ta soma washe baki tana yaba wa shigarta. Hajiya sai yaba mata take yi. Ta ɗauke ta hoto a wayarta saboda kyan da ta mata sai ka ce kanuri ko shuwa. Haka Hibba ta fito sai wani sihirtaccen kamshi ke tashi a jikinta, domin lafayar an turare ta a kabbasa da turaren kaya mai daɗin kamshi. Tana fitowa daga gidan ta fara taku ɗaiɗai kamar wata sarauniya. Ji take kamar ba ita ba. Mutanen unguwar kuwa sai kallonta suke tamkar madubi. Wani daɗi take ji har cikin ranta, ashe haka kyakkyawar shiga ke sanya mutum ya zama tauraro. Ina ma za ta dawo da sanya kaya masu ɗaukar hankalin mutane haka. Aliyu ƙaninta yana ganin ta sai ya wuce gida da gudu ya sanar da innansu da ta soma wanki a tsakar gidan. Shigar Hibba ya ƙara da cewa daga gidan Hajiya Sa'a ta fito. Inna ranta yayi matuƙar ɓaci sai ta wuce daki ta sanya hijabinta ta fito tana surfa masifa. Matan gidan suna taya ta tare da ƙara zuga ta akan ta shiga tsakaninta da Hibba da Hajiya Sa'a, in ba haka ba za ta lalata mata tarbiyya. Inna ce ta fice cike da bacin rai zuwa gidan Hajiyar.
Mama Abu ce wacce ɗakin ta ke jikin Nasiba ta zura mayafinta ta bi bayan inna don ta taya ta faɗan, sannan ta samu damar kusa gulmar da za ta fesa wa mutane. Can masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.